Wata za ta bari sai an yi auren, sai ta nuna maka kamar tana tausaya maka. Kila dama kana da niyan zaka ƙara auren, zaka aje ta a wani ɓangare daban, sai ta ce maka, "Haba, kaka damu baban wani, kama kawo ta cikin gidan, menene ai zai fama maka sauƙi."
Haɗa mu. Shiri ta yi, wani shiri.
Ashe kirsa ne irin nata. Sai ita ta shigo, ita kuma bata sani ba, idan ta shigo sai a dinga takura mata, ma'ana za a dinga mata abin da ita da kanta za ta gaji ta bar gidan, wato a dinga tunzura ta. Ku yi haƙuri, ba wai in wata za kar first wives, uwar gida, su ɗauka ko su kaɗai suke wannan. Wallahi Malam Rayyan, wata ita ce za ta zo daga baya. Wata ma za ta ce in aka ce za a sa ta wani gida, ta ce a'a, ita ta fi so a zauna a haɗa ta da uwar.
Ta da-
Wata kuma a'a, ba haka din ba ne, dama tun farko ya niyya zai haɗa, sai kaga ita da ta shigo. I'm trying to balance my points ne.
Haka ne.
Ana samun wanda ita ne da aka kawo mata ita ce take Hatsabibiyar.
Ƙarshen.
Ana samun wanda kuma ita ce ta shigo daga baya amma ta hana zaman lafiya. Me nake so in faɗi? Cewa muna da shaiɗanin da ke ziga mu. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya sa mu ƙarfin zuciyar mu. Ki tsaya kina takama da kina da zafin kishi is just like you are acknowledging, kina sake runguman wannan shaiɗanin naki ne. Wallahi ko fina-finai muke kallo, duk wacce take da fina-finai da ake shirya, wanda mostly za ka ga shirin nan based on abin da ya faru ne. Duk wacce take da wannan zazzafan kishin, ƙarshen ta ita yake halakarwa, ita yake halakarwa. Ko ƙarshen mijin ma ya zo ya shiga wani halin da ma sai ka tarar da ma in ma yana da rai to fa ni'ima, yana nan ne dai kawai gade shi nan, an riga an gama da shi. Yes, kuma bakin cikin shine danginta, danginsa, abokansa, kowa sai ya gane ai halin wace ne, har sai ka ji ana wace wace, ai ba mai iya zama da ita, menene amfani shi? Ƴaƴanki sai ka tarar da ana su ma ana gudun su saboda wannan ɗabi'a da nake faɗi a matsayinki na uwa, by default sun koye shi. Wannan zafin kishin masifa ne gare mu.